Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda a ƙasar ta Nijar kawo har yanzu ake ci gaba da cece-kuce akan ƙin sakin wato hamɓararren shugaban ƙasar na wato Nijar, wato Muhammad Bazoum, a jiya wato da aka gabatar da wato sakin wasu fursunoni. A Najeriya ma za ku ji irin abubuwan da ke faruwa akan batun wato kisan da aka yi wa wato wasu mafarauta, wanda kawo har yanzu jam'iyyun adawa da kuma wasu manya-manyan ƙasar ba su shiru da bakinsu ba, wanda ke ci gaba da wato sukar wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Gwamnatin mulkin sojin Myanmar ta yi amai ta lashe, inda ta sanar da tsagaita wuta na makonni 3 domin samu ta farfado daga girgizan ƙasar da ta afku a makon da ya gabata. A ranar Talata ne dai shugaban hukumomin sojin ƙasar ya yi ikirarin cewa zai ci gaba da ba da umarnin kai hare-hare kan ƙungiyoyin 'yan tawaye waɗanda tuni wasunsu suka sanar da tsagaita wuta daga ɓangaren su. Shugabannin Myanmar dai sun fuskanci suka daga ƙasashen duniya kan ci gaba da yakar abokan hamayyarsu duk da bala'in girgizan ƙasar. Tun da farko dai sun amsa cewa sojojinsu sun buɗe wa ayar motocin ƙungiyar agaji ta Red Cross ta China wuta bisa kuskure a ranar Talata. Wata wakilar BBC da ta ziyarci birni mafi girma da ke kusa da inda aka girgizan ƙasa a Myanmar, wato Mandalay, ta ce akwai ƙarancin ƙwararrun mutane da ake buƙata domin tunkarar bala'in. Ta ce babu wani aikin ceto da ke gudana a wuraren da gine-gine da dama suka ruguje.
Not enough aid for all of those people displaced who are living outdoors.
Ta ce babu isasshen kayan agaji ga waɗanda suka rasa matsugunansu da yanzu suke kwana a waje, kuma babu isassun magunguna domin taimaka waɗanda suka jikkata da su ma yanzu suka rasa gidajensu. Wakilar da BBC da ta shiga birnin na Mandalay ne a asirce saboda gwamnatin mulkin sojan Myanmar ta ƙi ta baiwa 'yan jaridun ƙasashen waje bizar shiga ƙasar. Shugabar Babban Bankin Turai ta ce sabbin haraje-harajen da Donald Trump zai sanar cikin 'yan sa'o'i masu zuwa za su yi mummunar tasiri a duniya baki ɗaya. Christine Lagarde ta ce tasirin zai dogara ne kan yawan kasan harajin da aka sanya akan kayayyakin. Da yake magana wani taron manema labarai, shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya ce masu hannu da shuni ne kadai za su yi maraba da haraje-harajen na Mr. Trump.
The worst thing about it is that it so hurts American.
Ya ce abu mafi muni shine yadda matakin zai yi wa iyalai da dama illa a Amurka. An yi kiyasin cewa talakawan Amurka za su biya sama da dala 5,000 daga aljihunsu yayin da farashin komai ya tashi. Shugaba Trump da ya yi ikirarin cewa harajin zai 'yantar da Amurka daga dogaro kan kayayyakin ƙasashen waje. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojojin Isra'ila suna kutsawa cikin Gaza tare da mamaye yankuna ne domin kwato mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Matakin, wanda ake ɗauka ta hanyar amfani da tankokin yaƙi da kuma dakarun ƙasa, na da nufin mamaye yankin da ke tsakanin garuruwan Rafa da Khan Yunis ne da ke kudancin Gaza. Tun da farko dai sojojin Isra'ila sun ba da umarnin kwashe mazauna yankunan kudanci da arewacin Gaza tare da ba da sanarwar cewa za a ƙwace manyan yankuna a zirin. Da yake jawabi a Majalisar Dokokin Birtaniya, minista mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya Hamish Falconer ya yi tir da matakin na Isra'ila.
We are deeply concerned about the resumption of hostilities in Gaza.
Ya ce mun yi matuƙar damuwa kan sake barkewar rikici a Gaza. Birtaniya ba ta goyon bayan faɗaɗa ayyukan sojin da Isra'ila ke yi. Ci gaba da faɗa da zubar da jini ba zai amfani kowa ba. Masu shiga tsakani na Ƙungiyar Tarayyar Afirka sun isa Sudan ta Kudu domin tattaunawa da nufin kaucewa barkewar yaƙin basasa bayan da gwamnatin shugaba Salva Kiir ta zargi mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da rura wutar tawaye a ƙasar. Mr. Machar ya jagoranci dakarun 'yan tawaye a yaƙin da aka kwashe shekara 5 ana gwabzawa, wanda aka kawo sa da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a shekara ta 2018. A makon da ya gabata ne dai aka fara yi masa ɗaurin talala. Tawagar ƙungiyar ta AU ta haɗa da tsohon shugaban ƙasar Burundi da kuma wani tsohon alkalin ƙasar Kenya.
Sudan ta Kudu dai ta dogara ne kan man fetur da ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, amma yaƙin da ake fama da shi a makwabciyarta Sudan ya yi wa wannan hada-hadar mummunar illa. To ƙarshen labaran duniyar ke.
Mukamai masu muhimmancin gaske waɗanda aka danka su a hannun 'yan arewa. In girman mukami, amfaninsa shine babban abu, ba wai sunan ba, musamman kuma ga yadda zai shafi al'umma. Su wani lokaci mutane suna tunanin kawai a bawa mutane mukamai don su bushasha ko kuma don a ce a'a kawai an ba su. Yanzu misali noma da kiwo, gaba ɗaya waɗannan ɓangarori an ɗauka an miƙa wa 'yan arewa 100%. Hakanan idan ka ɗauki ɓangaren tsaro, a hannun mutanen mu take.
Yanzu haka dai 'yan Najeriya da dama na nan sun zura ido su gani a ƙas game da tasirin naɗin duk wani mukami wajen kyautata rayuwar al'ummar ƙasa da kuma ci gabanta a ƙarƙashin wannan gwamnati. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com na cewa ko ɗaukar mataki kan kisan mafarauta a Uromi na ka iya zama izina? Yanzu kuma bari mu je Ghana. Masana tattalin arziki a Ghana sun fara tsokaci game da matakin da shugaba John Dramani Mahama ya ɗauka na soke jerin haraji uku da suka hada da na wutar lantarki da fitar da hayaki da kuma na caca. Wannan matakin yayi daidai da kudirin da jam'iyyar National Democratic Congress NDC ta yi na rage wa 'yan Ghana matsin rayuwa. Ga rahoton wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
Malam Shu'aibu Abubakar wani masanin tattalin arziki ne a ƙasar ta Ghana, wanda ya ce wannan mataki na shugaban akan turba yake madaidaiciya.
To shugabar kasa sai mu jinjina masa domin lokacin da yake idan adawa yake campaign a jefa masa kuri'a ya zama shugabar kasa, ya ɗau alkawali cewa in ya zo wayanga haraje-haraje da mutanen Ghana ke kuwatawa kamar ba su yi amanna da shi ban ya zo ya soke. To yau ya rattaba hannu an sauke wanga haraje-haraje, sai mu ce ya yi ƙoƙari domin ya ɗau alkawali kuma ya cika alkawali. Akasari na yi ra'ayi da shugabar kasa wurin fidda haraje-haraje kamar na e-levy, wato harajin da ake karɓa hanyar aika kuɗi na salula wato MoMo, da wasu transactions da ake yi a banking online. Baya ga haka kamar su emissions levy da kuma income tax amendment levy da aka yi ya kawo sauƙi ma mutane.
Sai dai soke wannan haraje-haraje zai janyo giɓin kuɗin shiga na biliyoyin CD, kuma a yayin da ƙasar ta Ghana ta fara farfadowa daga durƙushewar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru aru-aru. To kowace dabara gwamnatin za ta bi domin ta cike wannan gibi da aka samu? Malam Hamza Attijani shi ma wani masanin tattalin arziki ne a ƙasar ta Ghana, inda ya kawo shawara kamar haka.
Wa'annan haraji da gwamnatin ƙasar Ghana ta soke zai sa gwamnatin ta rasa makudan kudade masu yawa, saboda wayannan haraji sukan ba wa gwamnatin ƙasar Ghana kuɗi sama da biliyan 10 na CD a kowace shekara. To ko da yake gwamnatin ta ce za ta mai da hankali wurin wasu bangarori, na farko wurin toshe cin hanci da rashawa, sa'annan rage kuɗaɗen da ofisin gwamnati ke kashewa da saura. Wayannan duka idan ta yi za ta iya samun makudan kudade a taimaka wurin gina kasa. To amma idan muka mai da hankali kan tsohon gwamnati, ita ma ta yi irin alkawari aka na cewa za ta soke wasu haraji.
To wani masanin tattalin arziki kenan a cikin rahoton Muhammad Fahad Adam daga Ghana. To idan muka sake komawa Najeriya, kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen waje na cikin barazana tun bayan sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ta fito da su bayan kama mulkin shugaba Bola Tinubu. Gwamnatin ta sanya ka'idoji kan kamfanonin 'yan canji waɗanda da dama ke ganin cewa cika su ba abu ne mai yiwuwa ba, wanda hakan zai sanya da dama daga cikin kamfanoni su rasa lasisin tafiyar da ayyukansu. Lamarin ya jefa dubban mutane da suka dogara da sana'ar cikin hali na rashin tabbas. Ko ya rayuwa ke kasancewa a yanzu ga irin masu wannan sana'a? Ga rahoto na musamman da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana a birnin Legas.
Rashin tabbas da fargaba su ne kalmomi biyu da za a iya amfani da su wajen bayyana kasuwar canjin kuɗi ta Najeriya a halin yanzu. Daga batun daidaita farashin naira a kasuwannin canji da soke kimanin kashi 70 cikin 100 na kamfanonin bisa hujjar saba ka'ida ko kuma karya doka, da neman dala a bankunan 'yan kasuwa a maimakon babban bankin Najeriya, zuwa neman kamfanoni su yi rajista bisa tsarin matakin tier 1 ko tier 2.
Mai buƙatar kuɗin rajista miliyan 500 zuwa biliyan 2. Waɗannan na daga cikin abubuwan da suka girgiza kasuwar don bayan zuwan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Tsauraran dokokin da gwamnatin Najeriya ta fito da su sun rikirkita lamurra, inda a yanzu cikin 'yan kamfanonin canji kalilan da suka rage, kusan babu wani daga cikinsu da ke tafiyar da harkokinsa cikin ƙwarin gwiwa kamar yadda ya saba a baya. Layin Zango da ke Ijora Badia, wuri mai cike da hada-hada kuma ɗaya daga cikin unguwanni masu tarin al'ummar Hausawa waɗanda ke sana'ar canji a nan birnin Legas. A bakin ɗaya daga cikin tarin masallatan da ke wannan layi, Akili Mustapha, wani sanannen ɗan canji da ke gudanar da kasuwancinsa a kasuwar CMS, yau yana gida. Duk da cewa bisa al'ada bai cika fita kasuwa ba a irin wannan rana, amma ɗaya daga cikin abubuwan da ke sare masa gwiwa shine halin da kasuwar canji ke ciki tun bayan sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ta bullo da su.
Dan kusan ba zan manta ba, kamar shekaru 3 da suka wuce haka baya, to gaskiya abin ba kamar yanzu ba. Saboda a wancan lokacin akwai kamfaninnikanmu na bureau de canji da muke amfani da su. Aka zo aka daina ba da kaya gaba ɗaya. Lokacin kuma da gwamnati ta zo za ta fara ba da kayanta a bureau de canji, 'yan kasuwa suna dan samun wani abu, wanda suke da kamfani a wannan gwamnati suna dan samun wani abu. To kuma sun fara suka cire wasu kamfaninnika masu yawa daga ciki. To Allah cikin ikonsa kuma akasarin mu dai ya ku bayi kusan namu da yawa da suna daga cikin waɗanda aka hana kayan nan. To gaskiya in aka duba da wancan lokacin da zuwa wannan lokacin, mu mun samu sauyi mai yawan gaske na lalacewa tattalin arzikinmu. Sai dai rayuwa mu ce alhamdulillah ala kulli halin.
Kamar a da za ka kwatanta mana hada-hadar da kukan yi a rana da kuma yanzu.
A wancan lokacin muna juya kamar sama da kamar miliyan 30 wanda muke juyawa mai kasuwancin mu.
Ana ƙishin
Ƙasar Nijar.
Inda wannan kuɗin a ce a darajar ce ta yanzu da yanda ya lalace, zai kai kusan wajen miliyan 70 ne ko 80.
Ana ƙishin ƙishin.
Amma yanzu ya zamanto cewar kawai mun zama dai zama muke a bakin hanya.
Ƙasar Nijar.
In mutum ya kawo mu taya 100 ce, 200 ce, muna samu da haka dai a saya.
Ƙasar Nijar.
Wani kawo 5,000, wani kawo 10,000.
Wanda babu shakka ka san cewa irin wannan abubuwan na ci gaba da wakana a wasu ƙasashen, wai ba wai iya Najeriya ba, wanda babu shakka ta wani guraren akan matse wato talakawa. Wanda babu shakka, mai sauraro, me zaka ce game da irin wayannan abubuwan da ke faruwa tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa wasu ƙasashen duniyar baki ɗaya? Da kuma batu akan wato hare-haren 'yan bindiga da ake fama da shi wato a ƙasashen Afirka baki ɗaya. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.